Na shaida babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. La Lamun nafayi kenan.
Ba ka samu kujera.
Ta kore duk wani abu wanda aka bauta ma, ko mutum ne, ko dabba, ko aljani, ko dai mene ne ake bauta ma, to wannan kalma in dai ka faɗi ta, to ka kore duk wani abin bauta in ba Allah subhanahu wataala ba. To waɗanda kai da bakin ka kace la ilaha illallah, na shaida ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, la sharika lahu, kuma shi kaɗai shike a cikin mulkin. In ka faɗi wannan kalma, to ka faɗi waɗannan abubuwa. Sannan wannan kalma abin da zai biyo bayan ta kuma sai shaida ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzo ne daga Allah. Sannan ka ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sannan na shaida Annabi Muhammad bawa ne na Allah kuma Allah ya aiko shi da addini. To ka ce ka shaida ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. To daga baya me ya kai ka bauta ma wani abu? Ka gani, in ka bauta ma wani abu, to shikenan kuma kalmar ka warware ta. A wannan lokaci da mutum ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, ya fita cikin addini. Shi kwata-kwata ya fita cikin addini. In ya mutu a wannan lokaci, ya mutu da wuta. Saboda haka wannan kalma, ƴan uwa musulmi, muna faɗin ta kullum. Abin da ta ƙunsa shine yayi ƙaramci a mutane su san shin menene wannan kalmar, menene ta ƙunsa. Kai da ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wai babu wani wanda ga ba da doka a yi aiki da ita kuma a ci nasara duniya kuma a ci nasara lahira in ba Allah ba. Ka ce ka yarda wannan. To sai ka bibiyi kanka ka gani, shin abubuwan da ka aikata na rayuwarka, shin wannan kalma ta yarda ka aikata su ko ba ta yarda ba? Wannan shi ne aka son kowane mutum ya yi binciken rayuwar shi ya gani, shin abin da yake aikata, shin wannan kalma ta yarda da wannan abun ko ba ta yarda shi ba? In ta yarda, to shi kenan, sai ka ci gaba da aikatawa. Sannan in ba ta yarda ba, to wannan abun ka bar aikata shi, don ka karya ta, ka shiga musulunci da ita. Sannan in ka saba abin da take karantarwa, sannan kuma ka karya wannan kalma baki ɗaya. Sannan kamar yadda nace can farko, dukkan annabawan Allah ga baki ɗaya wajen kira akan tauhidi, duka kiransu guda ne akan tauhidi, tun daga sama ko a ƙasa. Babu wani annabi wanda suka sha bamban a wurin tauhidi, babu shi. Dukkan su kiransu guda ne akan tauhidin nan. Dan Allah ta'ala ya faɗa muna: wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ta'ala yana cewa wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu taghut. Allah ce haƙiƙa kowace al'umma, kowace al'umma Allah ce ya ta da manzo a cikinta. Tun farkon halitta, al'ummar da Allah ya halitta bai ƙyale ta haka nan ba, sai ya sa wani manzo a ciki, shi tayar shi zama manzo wanda zai karantar da su kalmatin la ilaha illallah don su bauta ma Allah shi kadai. Manzon nan in ya zo da Allah ya aiko shi, zai ce ma al'ummar shi ani ibudullaha, ku bauta ma Allah shi kadai, Wajtanibu ɗaguta, kuma ku nisanci duk abin da ake ce ma ɗagutu. Abin da ake ce ma ɗagutu, wanda duk zai baka doka ta saba mata Allah, sai ka bi ka aikata abin nan, to ya zama ɗagutu, kai ka zama mabiyin ɗagutu. Shi ake nufi. Don haka musuluncin sai ka taka tsantsan da shi. Duk abin da mutum zai faɗa maka, to ka tabbatar da abin nan musulunci ya yarda da shi. Dan in mutum ya ɗora ka akan wani abu, wata doka wadda ba ta Allah ba, sannan kuma ka sani kai na biyayya akan haka nan, to matsayin ka bauta mishi, ya zama ɗagutu, ka zama mai ɗagutu. Kaga kenan dukkan manzannin Allah, Allah ya tabbatar da cewa duk daga cikinsu kowane ya tada manzo cikin kuma manzon nan shi na karantar da al'umma nan tashi tauhidi, shine kaɗai ta Allah shi kaɗai da bauta. Ya ce wa minhum, wa minhum man hada Allah, daga cikinsu akwai waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye da su, wasu kuma Allah ya kaddara bata a kansu. Duk wanda Allah ya kaddara bata a kan shi, jiyan da kake yi wa'azi, in ma faɗi cikin shi za ka yi, ka shiga cikin ciki na kilmai wa'azi, bai karɓar wa'azin nan, tunda Allah ya batar da shi. Saboda haka in ka ga an ka kira mutum akan kalmar tauhidi ya karɓe ta, to shi gode ma Allah, shi na cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaba. To ƴan uwa musulmi, in muka diba waɗannan annabawa na Allah waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko su da wannan kalma guda, kalmar nan guda ya aiko su da ita, wannan kalma ta abota ma Allah shi kaɗai. In muka diba yadda annabawa suka yi gwagwarmaya akan karantar da wannan kalma, akan jawo hankalin mutanensu su dawo su bauta ma Allah shi kaɗai, su bar bautar gumaka. Dan aka ɗauka bautar gunki, wani bai san ma komai a gunki ba, wani ma abin da abotan ma bai sani ba, sai shi kasance ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, amma shi bai sani ba, bai san ya bauta ba, bai san ma abin da ake ce ma bauta. To dan shi ake son a tunatar da mutane, a sanar da mutane abin da shike bautar wani wanda ba Allah ba. Kenan in ka sani, to kada ka bauta mishi, ka bauta ma Allah shi kaɗai. Daga cikin abubuwa waɗanda suke kawo dalilin warware wannan kalma ta tauhidi, dan abubuwan suna da yawa. Dole za a faɗi, dai an faɗa ma ta hanyar wa'azi, to dole ƙarin bayani sai ka koma makaranta za ka samu ƙarin bayani. Da bisa mambarin wa'azi ba ka iya gane abubuwa ga baki ɗaya, sai wa'azi shi nuna maka hanya wadda za ka zuwa makaranta, sai ka nemi sanin bauta ma Ubangijinka shi kaɗai da kuma nisanta abin da shi shirka. To mu ɗauko farkon manzo bisa ga doron duniya, shine Annabi Nuhu alaihi salam, wanda Allah ya tabbatar mana da Annabi Nuhu irin yadda ya zamna da mutanen shi, shina karantar da su tauhidi, shina koya musu su san Allah, su dawo su bauta ma Allah shi kaɗai, su bar bauta ma gumaka, su bauta ma Allah. Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ba mu aya, wala qad ba'asna ay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Ne farkon aya. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa inna arsalna Nuha ko ila qaumi, lalle mun aiko annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi. An anzir qaumaka, Allah ce ma annabi Nuhu, ka yi ma mutanen ka gargaɗi fa ya Nuhu, min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Yi musu gargaɗi fa tun kamin wata azaba mai raɗaɗi ta same su. Ka yi musu gargaɗi, in ji Allah, ka faɗa musu Allah fa shi kaɗai abin bauta, su bar bautar gumaka, Allah shi kaɗai abin bauta. Ka yi musu gargaɗi ya Nuhu tun gabanin fa wata azaba mai raɗaɗi ta same su. Sai annabi Nuhu ya ce musu, ya ku mutane na, ni fa mai gargaɗi nake gare ku, kuma mai bayyanannen gargaɗi. Na muku gargaɗi ku fa bar bautar gumaka. Gumaka ba su yi muku komi ba, kuma ba su iya mallaka muku komi. Allah shi ya halicce ku. Lokacin da Allah ya halicce ku, gumakan nan ba ku sani ba. Shi ya halicce ku shi kaɗai, da haka shi kaɗai ga son abota mai. Sai sannan ku bauta ma Allah shi kaɗai, sannan kuma ku yi mini biyayya, in ji Nuhu. Ka gani, shi Nuhu bai ce a bauta mai ba, ya ce ku bauta ma Allah, ni kuma ku yi mini biyayya. Kenan sai mai biyayya ga abin da shi ke faɗa musu na wanda Allah ya aiko shi da saƙon da shi. Kaga ai bai ce a bauta wa shi, shi biyayya ce a yi mai. Kenan su bi shi, shi faɗa musu saƙon Allah don su samu su tsira gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sai to in kun kai haka da kun kai bauta ma Allah shi kaɗai, kun kai mini biyayya, sai Allah shi gafarta muku zunubanku. Laifukan da kuka yi can lokacin kuna shirka, lokacin nan kuna kafircin, kuna shirka, kuna bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba. Yanzu sai kuka dawo, kuka ji wa'azi, kuka karɓi wa'azi, kuka bauta ma Allah shi kaɗai, to wancan zunubin sai Allah shi shafe shi gabaki ɗaya. Allah yana son bayan shi. Kaga in Allah ga dama, in ka yi shirkar, shikenan sai ka dawo waɗannan wuta. Amma da hakan Allah yana son bayan shi. Duk da kai ma Allah shirka, da ka dawo ka ce ka tuba ka bari, shikenan ka shirya tsakaninka da Allah. Kuma wancan abun kuma ko tsayin kiyama an kai, Allah ba zai tona asiri ba, dan ka nemi Allah shi rufe maka asiri, dan haka sai shi rufe maka asiri. Ko na kiyama kuma zai tona maka shi ba. Da kanka aka tona mutum asiri lahira, shi ya nemi a tona mai shi. Kuma duk wanda ya nemi a tona mai asiri lahira tun da nan duniya, to ana ko tona mai shi. In kan nemi rufin asiri tsakaninka da Allah, ka bauta mai shi kaɗai, to wallahi Allah zai rufa maka asiri duniya, kuma lahira Allah zai rufa maka asiri. Ɗan uwa musulmi, ashe wannan kalma ta tauhidi ya kamata musamman a nan ta sai mu yi aiki da ita. Wani wuri Allah tabaraka wa ta'ala yana nuna mana cewa ai annabi Nuhu lokacin da Allah ya aiko shi, sai da ya zauna cikin mutanen shi shekara 950 yana masu wa'azi. Falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama fa akhazahum tufan wa hum zalimun. Annabi Nuhu sai da ya shekara 950 shina musu wa'azi akan tauhidi, su kaɗai ta Allah shi kaɗai da bauta, su bar bautar gumaka. Shekara 950, ‘yan uwa musulmi.
Kuma shekara nawa muke muna wa'azi? Da suka ƙi imani, sai Allah ya aiko ruwan tufa da suka halaka su baki ɗaya. Annabi Nuhu kenan. ‘Yan uwa musulmi, bayan wannan shi ma Annabi Ibrahim alaihi salam ya tashi gwagwarmaya da mutanen shi akan kiransu akan tauhidi, su bauta ma Allah shi kaɗai, don kada su bauta ma gumaka su zo su halaka, su haɗu da Allah, su faɗa cikin azabar Allah. Annabi Ibrahim alaihi salam da gwagwarmaya ta yi gwagwarmaya tsakanin shi da mutanen shi, don kun san duk wanda ga kira zuwa ga Allah to sai ya haɗu da matsaloli iri-iri. Mutanen ba kana nuna musu Allah, amma su suna ƙoƙarin halaka ka. Kana ƙoƙarin jan su zuwa ga rahamar Allah, kai in sun samu sa'a ma kashe ka suka yi. Abu ne wanda shi ke umarni ne na Allah ne ka ƙi da saƙon Allah, ko da za a kashe kan to ka ƙi da saƙon Allah. To wannan gwagwarmaya da mutanen shi sai da ta kai lokacin da Annabi Ibrahim ya ce kai duk gumakan ma sare zai yi gabaki ɗaya. Ya ce zai sare gumakan. Sai Annabi Ibrahim sai ce musu, tallahi la akidanna asnamakum.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم يرجعون.
Annabi Ibrahim da ya ga suna bauta ma gumaka sun ƙi bari, ya yi kiransu su bauta ma Allah sun ƙi bari, suna ta bautar gumakan nan. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce, tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Ya ce, na rantse da Allah sai na yi muku makirci ga gumakan nan naku ba'da an tuwallu mudbirin, bayan kun ba da bayan kun tafi. Da akwai waɗannan mutanen lokacin nan akwai wata idi da suka yi za su ta jahiliya, sai suka fita gudan gari suka yi idi ta jahiliya. Sai lokacin da suka tafi suka hita daga gari duka, sai sare gumakan duka gabaki ɗaya. Ya kame duk gumakan ya sare su duka gabaki ɗaya. Lokacin da suka dawo sai suka ga duka an sare musu gumaka. Sai suka ce, qalu man fa'ala haza bi alihatina?
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Sai suka ce, shin wane ne ya aikata mana wannan karen aikin gumakan? Wane ne ya karya mana gumakan? To wanda ya yi wannan aiki, innahu lamina zalimin, wannan shi ne daga cikin azzalumai. Wanda ya karya mana waɗannan gumakan mu, allolinsu, a zaka a kakkarye su, suka ce wanda ya mana wannan aiki shi ne daga cikin azzalumai. Da wata suka ce,
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Sai suka ce, ai sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sai suka ce, kai mun ji wani samari ba yana aibata gumakan nan namu, yana bubbata su, yana aibi, yana musu aibi, yana aibata su. Yuqalu lahu Ibrahim, kuma ana ce mai Ibrahim. Wannan yaron samarin ana ce mai Ibrahim aka ce mai. Sai suka ce, to tun da shi ne, fa atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Sai suka kalu, sai suka ce, fa atu bihi, to ku zo da shi, wannan yaron ku zo da shi ala a'yunin nas, a zo da shi cikin mutane, sannan kuma a gallaza mishi azaba don mutane su shaida, don kan wani shi kuma yi musu irin wannan katobara su gare su.
Su gare su kamar ka zo ta an kai musu, tunda an ka sare musu gumaka. Suka ce to a zo da shi gaban mutane a yi mishi hukunci mai tsanani don kan wani shi ƙare musu haka nan. Da aka zo da shi, su suka ƙulla mishi makirci.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Sai suka ce, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Lokaci yanzu kai Annabi Ibrahim, kai na kai mana wanga karan aiki, kai kai yi mana wanga abu, ka sare mana gumakanmu. Ne gaba. A ƙala sai ya ce, fa'alahu kabiruhum fas'aluhu in kanu yantiqun. Sai ce musu, a'a, ni ba ni ba, wannan babban da kuka gani shine babban gumkin nan, shi yasa ɗan ƙananan nan. Fas'aluhum, ku tambaye su ku jiya gumakan wanda aka sani, to ku tambaye su ku jiya. Sai ce musu, ku tambaye su in suna iya magana, ku tambaye su. Yanzu ai kaga ai ya nuna musu ba su da hankali. Yace su tambayi gumakan, in gumakan na magana su tambaya, ai za su faɗi wanda sare su. Sai suka yi ragaye, sun san gumaka ai ba su iya magana. To dan me kuke bauta abin da bai iya magana? Shi bai iya kare shi, bai iya kare kanshi daga azaba. Shi gunkin ma in an hadari da iska sai shi dake shi, bai iya ɗauke kai ne, bai iya kare kai ne. In wuta ta taho sai ta ƙone shi. To dan me za ku bauta wannan abin da bai cutar da kai, bai kawo maka wani alkhairi? In ka ga alkhairi ya zo maka daga wurin Allah shi, in ka ga sharri ya zo maka daga wurin Allah shi. To me kai ka na bauta ma gunki wanda gunki kai ne ka sassaƙo abinka da kanka, ka ɗauko abinka da kanka, kamar rashin hankali? Gumakan na itace da suka yi sun ga sassaƙa abinsu da kansu, su yi mai ido, su yi mai komi, su yi komi, sannan su kawo su aji. Sannan kuma in ka tashi zuwa wani kuma ka neme shi sa'a shi baka sa'a, kamar yadda mutane mu suke yi a nan wannan ƙasa ta mu ana yin haka. Ka ɗauko, kai ka ɗauko dutse ka taho kai gina ka kafa shi, ka kama shi ka soka mai, sannan in ka tashi zuwa wani wuri, sannan ka taho ka ƙasƙantar da kanka kai gurbani kuma ka roƙe shi ka samu sa'a, wai kuma ka bar Allah. Shi akwai hauka wata tafi wannan? Sannan kuma in ka tafi baka samu biyan buƙatar ba, ka yi gurbaban ga gunkin, ka tafi baka samu biyan buƙatar ba, in wani rashin lafiya, dan kun san ɗan adam shi na da wani abu. Duk lokacin da Allah ya jarrabe shi wani abu, to shi na iya kaucewa. Da lokacin da Allah ya jarrabe shi, dan shi Allah mun yana cewa, wala qad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah ce sai mun jarrabe su don mu bambance waɗanda suke masu imani na gaskiya, masu tauhidi na gaskiya, da kuma waɗanda suke masu tauhidi na ƙarya. Wanda ga cewa shi musulmi ne, kowa ce musulmi ne, sai Allah ya kawo ta jarrabawa don mutum, don Allah shi rarrabe shi, sanar da mutane masu tauhidi na gaskiya su ta daban, masu tauhidi na ƙarya kuma su bambanta daban. Don haka sai wasu rajan har suna zuwa dole kai na kuma sai a ɗauka wai kuma ka Allah zai sauƙaƙe. Ka bar Allah cikin gidanka, ka bar Allah, sannan sai ka je kuma buƙata buƙata, sannan sai ka dawo ka ce to yanzu da dogara da Allah kai. Duk yadda mutum ya ce ya yi dai ya gwagwarmar shi, ya bar Allah ya tafi, in bai ci nasara ba, tunda Allah gaba da sannan yanzu za hukuma wurin Allah kuma yaushe sai da kamar Allah ka yi wani sai ka ga komai ya baya, tunda komai a hannun Allah shi ne. Ya hana, ya hana shi Abdullahi ya hana. Sannan wai za ka koma bayan ka ce ka kai wurin gunki ya buwaye, to gunki shi baka lafiya, shi da baka lafiya, sannan ka dawo wurin Allah wai kuma.
Sannan kuma tun da ka san akwai Allah, ka san wancan da kace wurin shi ba shi yayi ka ba, ba shi ya riƙe lafiyar ka ba, ba ma abincin ka ba daga wurin shi kake, daga wurin Allah shi kake ba. Shi ba kai iskan da Allah ka sakowa, iskan Allah ne kake shakawa. In Allah ya riƙe iskan shi, kowa sai shi mutu. Ɗan uwa musulmi, mu tsoron Allah subhanahu wataala. Na ganin wanda mai lokaci ya zo ya tsaye, muna roƙon Allah subhanahu wataala, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu da shi, abin da muka samu kuskure kuma ciki muna roƙon Allah.